Bismillahir Rahmanir Rahim. Littafin Naja'atu wanda FJ Usman ta rubuta, mai karantawa ni EC Official. Matashiyar budurwa ce sanye cikin atamfa koɗaɗɗiya wadda ta ji jiki saboda yawan wanki. Tafiya take tana rera 'yan waƙoƙinta cike da nishaɗi, yayin da iskar la'asar ke kaɗa ta, tana kaɗa ɗan yalolan zaninta wanda bai wuce girman ɗan kwali ba. Duk da nauyin itacen da ke kanta, hakan bai hana ta tsintar kanta a cikin farin ciki ba. Takun mutane ta ji a bayanta, ta yi hanzarin dubawa saboda ganin ko suwaye. Gabanta ne ya yanke ya faɗi. Ganin ƙarti sun kai bakwai suna fitowa, sunan Allah ta fara kira. Ta ƙara wa tafiyar ta sauri. Jin sautin na matsowa inda take yasa ta zubar da ɗaurin itacen da ke kanta. Ta jefar da gatarinta, ta ranta a nakare. Tuni samarin ƙartin nan suka daka mata. Gudu take ba tare da ta san inda za ta nufa ba. Gudu take ba tare da sanin inda ta nufa ba. Ganin cewa in suka yi sanya wankin hula zai kai su dare, ya sanya suka nuna mata fa tsakaninsu ƙarfi ba ɗaya ba ne. Zagaye ta suka yi suka sanya ta a tsakiya. Guda ɗaya daga cikinsu ya janyo ta. Ihu ta ƙara tana tsalle, gaba ɗaya tsoro ya sa ta fita daga hayyacinta. Tafiya yake cikin wani dokar daji, baka jin komai sai kukan miyagun namomin daji da sautin iska mai ban tsoro da ke kaɗa zuciyar mai sauraro. Hango ta ta fito daga wani ƙaton kogo tana ta zabga gudu, yayin da wani ƙaton mutum baƙi wanda tsabagen muninsa za ka ɗauka cewa aljani ne take mata baya yayi. Duk da irin azababben gudun da take falfalawa, hakan bai saka ya kasa cin mata ba. Dogon baƙin gashin ta ya kai wa cafka, kana ya fashe da wata iriyar dariya mai ban tsoro. Wata zabgegiyar wuƙa ya zaro daga cikin wandonsa ya murɗe wuyanta. Duk iya saurin da yake yi ya cin musu kar ya samu damar yanka wuyanta, amma ina, bakin alƙalami ya bushe. Tuni ya lima mata wuƙa ya yanka maƙogwaronta. Ta tsandama ihun da ƙarar ihun ya sa tuni namomin dajin duka suka fara ihu suma, saboda karaɗe ko'ina da ƙarar yayi. A sukwane inna ta shigo ɗakin da Aminu ke kwance. Kai Aminu, lafiya kake irin wannan ƙara? Kuma farki kai? Aminu bai bi ta kan inna ba, illa tashi da yayi ya zura da gudu, ita ma ta take mai baya. Zo nan, ina zaka? Ina zaka haka? Ba ka yafi a jikinka, wando ne kawai a jikinka. Yana haki ya ce, inna, inna, wannan gani a cikin mafarki yana yanka Naja'atu. Duk inda take tana buƙatar taimakona. Bai lura da cewar ta ba, ya fice a sukwane. Taɓa hannu inna ta yi tana ta salati. Ta ce, oh, ni Salamatu, ko mai taɓa kan yaron nan nawa? Shi yasa na ce ba na son wannan baccin bayan la'asar ɗin da yake yi. Ta nemi kujera ta zauna. Ta ci gaba da aikin tankaɗen garin dawon da take yi. A zuciyarta ko tana yi wa ɗan nata addu'a, Allah sa dai ba aljanu suka so su taɓa shi ba. Babu ko sallama ya faɗa gidan su Naja'atu. Umma da ke tsaye tana daka daddawar miya ta ajiye taɓaryar. Kan ta ce wani abu, tuni Aminu ya ce, Umma, ina Naja'atu? Umma ta ce, na aike ta dawa samo itace. Wani abu ne ya faru da ita? Ai Aminu bai gama jin tambayoyin da Umma take masa ba, ya ruga askwane ya yi hanyar dawa. Ba tare da ya juyo ya kula duk waɗanda ke kiransa ba, ganin ya fito a tuɓe tamkar sabon kamu. Ko da ya fice, Umma jan zani ta yi da ke jikin katanga Ta yafa, bata zame ko ina ba sai gidansu Aminu ta shiga da sallama. Inna ta amsa ta ajiye rariyar da ke hannunta. Maraba lale, Karime ke ce a tafe? Hala dai Aminu ya shiga miki a tuɓe. Ya shigo yana tambayar wannan yarinyar. Na ce mai na aike ta dawa ta samo mana itacen da za mu ɗora abincin dare. Inna ta ce Allah sa dai lafiya. Yana ɗaka yana bacci na jiyo ihun shi. Ina shiga ya fito a hanzarce ya yi waje. Da ƙyar ya tsaya ya ce min wai duk inda Naja'atu take tana buƙatar taimakon shi. Daga haka kuwa ya fice. Umma ta yi shiru, a zuciyarta na raya mata wani abubuwa da dama. Inna ta ci gaba da cewa duk yadda aka yi mafarki ya yi da ita cikin yanayin da bai yi mar ba. Shi yasa ba na son wannan kwanciyar bayan la'asar ɗin da yake yi. Cikin sanyin jiki Umma ta ce, Allah ya fishe mu alkhairi. Inna ta ce amin. Duk lahirin jikin Umma rawa yake yi, ji take tamkar gawar Naja za a kawo mata. Ji take tamkar ta bi Aminu ta ga harin da tilan ‘yarta da ke ciki. Duk iya ƙoƙarin Inna don ta ga ta kaudar mata da zulumin da take ciki, amma ta kasa. Ta dinga janta da hira, amma ina, hankalinta baya kanta. Addu'o'i take karantowa a cikin zuciyarta. Fuskantar hakan ya sa Inna mata take mata baya wurin yin addu'o'i. Janta suka yi zuwa wajen wata ƙatuwar bishiyar tsamiya. Ɗaya daga cikinsu ya zaro wata igiya daga cikin aljihun shi, ya zagaya ta da igiyar. Saura kuwa ƙoƙarin raba ta da suturar ta suke yi. Duk bige-bigen da take yi bai sa sun saurara mata ba. Daf da na farko zai fara haike mata, ya ji an bige shi ta inda bai yi zato ba. Aminu ne kafin ya ƙara ɗaga sanda ya zabgawa na biyun, tuni wani daga cikinsu ya kai wa hannunsa cafka ya murɗe su ta baya. Saura kuma suka yi ta maza suka ɗaure mar ƙafafu suka wance kalar da shi gefe. Naja'atu na kuka, Aminu ma na kuka. Wani ya yi ta maza zai afka mata, sai dai kafin haƙarsa ta cimma ruwa suka ji hayaniyar mutane. Kallonsu suka yi ta inda suka ji hayaniyar, samari ne sun fi su 40, kowannensu da gora a hannu da zabga-zabgan takobi. Mai sauraro, a nan muka tsaya a kashi na farko. Ku saurare mu a kashi na biyu. Mun gode. Sannan kada ku manta, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci da zarar mun ɗora. Kada ku manta, ECTV na tare da ku a kowane rana, a kowane lokaci, a kowane daƙiƙa domin nishaɗantarwa, faɗakarwa, ilmantarwa tare da sanin ingancin zamantakewa a cikin al'umma. Mun gode.
Littafin Naja'atu kashi na ɗaya.